ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Idan miji ya aje takardarsa, matarsa haramun ne ta ɗauka ta karanta ta ga mai rubuta, ko da a cikin waya ya yi rubutu don ta bincika ta gani ko yana da wata budurwa ko da wata bazawara, ta aikata haramun, ta ci amana wani. Amma ganin al'aura da ganin wa'yansu abubuwa na sirrin mutane, wannan an hana. Saboda haka Ubangiji Subhanahu Wata'ala yake cewa da mu: kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ga yawan mu'minai maza su kau da ganin su kuma su kare al'aurarsu. Wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. A ga yawan mata mu'minai su ma su kau da ganin su. Saboda haka idan mutum ya rubuta takarda, haramun ne wani ya ɗauka ya karanta. Idan miji ya aje takardarsa, matarsa haramun ne ta ɗauka ta karanta ta ga mai rubuta, ko da a cikin waya ya yi rubutu don ta bincika ta gani ko yana da wata budurwa ko da wata bazawara, ta aikata haramun, ta ci amana wannan ganin na ta. Gobe kiyama sai Allah ya tambaye ta domin haramun ta yi. Allah ce a gaya musu su kau da ganinsu. Haka shi ma miji ba zai ɗauki abin da matarsa ta rubuta ce sai ya karanta ba. Haka duk abin da mutum ya gani ba nasa ba, to zai buɗa ba. Ko gida za ka je na 'yan uwa, to sai ka sanar da su, kuma in kai sallama ba za ka shiga ba. Domin Annabi alaihi salam ya ce: inna ma ju'ila al-istizanu li ajli al-basari. An sa izinin shiga gida, neman izinin shiga gida saboda gani. Abinda ido zai gani shi ake so a kare. Idan ka zo za ka shiga gida ka ce assalamu alaikum, ko an ce maka wa alaikum wassalamu wa rahmatullahi, ba za ka shiga ba, sai ka saurara, sai ka ce na shigo. In an ce shigo mana, sannan ka shiga. Dan me aka ce ka nemi izinin? Saboda gani. Kar ka je idan ka ga abin da ba shi ake so ka gani ba. In ba a riga an baka izini ba, ba su gidan ba su shirya ba, za ka iya shiga idan ka ga abin da ba a so. In kwa ya gani, to ciko sai ya biyo ka gobe alkiyama. Wa'annan masu gidan sai an tatse ibadunka an biya su. Kaga ko me ka je musu da shi, kai ka faɗi, baka ci riba ba, ka yi asara. Saboda haka sai an kiyaye. Ko da mutum ɗakin mahaifiyarsa ne, ba zai shiga kai tsaye ba. In ya sallama sai ta ce shigo, sannan zai shiga. In ba ta ce shigo ba, zai shiga ba. Domin in yi rashin sa'a zai je ganta ba a inda yake so ya ganta ba. Domin ɗaki ko gida wuri ne na sirri. Saboda haka idan mutum ya sallama a gida aka ansa, sai ya dakata. Wataƙila akwai wani abu da suke ajiye da shi, ko kuɗi ko kayayyaki ko abinci ko wani abin amfani, ba sa son wani ya gani. Sai ka saurara duk su killace shi su ajiye gefe ɗaya, sannan sai ka shigo. Amma wautar yau da samun fadar wawa, idan mutum ya shiga gidan ɗan uwa ko gidan wani masoyi, abin da zai fara yi buɗe-buɗe, har cikin kwabin mata buɗa suke. In kana neman rashin hankali na ƙarshe na mutanen da kamar Allah ba aiko Annabi alaihi salamu cikin su ba, to mu ne a yau. Sai mutum ya buɗe, ce sai na buɗe na gani. In firji ne sai ya buɗe, sai ya ga meye a ciki. Nama ya gani, lemo ya gani, madara ya gani, sai ya magantu ko sai ya ɗiba. Wataƙila bajet ɗin gidan ne, idan ya taɓu mai gidan zai taɓa. Wataƙila ba shi da haƙuri, mai matar gidan sai abin ya taɓa ta. Wataƙila wannan abin amana aka ba su aje, ba nasu ba ne. In wanda yake wawa ya zo ya ɗauka ya amfani da shi, ya jefa su cikin jin kunya, su rasa yadda za su yi su warware wannan matsalar. Ina haɗa mu da girman Allah, wannan muguwar al'adar mata yi ƙoƙari mu rabu da su. Wannan muguwar al'ada a rabu da ita. Duk gidan da ka shiga, ko da hotunan gidan ba a ce yadda ka dinga kallo ba, abubuwan da suke cikin gidan, kyale-kyale da ado da aka yi na gidan, ba a yadda ka dinga kallon wannan ba. Kanka a ƙasa ake so kai abin da ya kai ka ka tafi, amma ka yi musu ƙuralla sai ka gane komai da yake cikin gidan baka kyauta ba, kuma ka ci amanar ganin ka. Ran da ka gamu da Ubangiji Subhanahu wataala in ya tambaye ka, ba za ka iya bashi amsa akan wannan ganin da ka yi ba.
Saboda haka sai mai ƙoƙarin mu kiyaye ta'addanci da muke da ido, da keta alfarma da muke da ido, da cin mutunci da muke yi da ido a cikin gidajen 'yan uwa. Allah ya kiyaye mu.
Saka da alheri. Wannan ta tambaya, mallam, menene matsayin wanda ya yi furci don a tsorata a daina aikata barna?
To farcin wani iri ne, wanda shari'a ta yi ne ko kuwa san zuciyarsa? Ai ba a rufe aka bayar. In ya furci don a tsorata mai aikata abubuwa na haramun ya faɗa, ai ba daidai ba ne. Ai ba a wanke kashi da gudawa ba a yi. Annabi alaihi nasirul haqqi bil haqqi ne. In zaka taimaki gaskiya da gaskiya kake taimakonta. Duk abin da gaskiya ba ta yi magani ba, ƙarya ba za ta yi ba. Saboda haka in ta san kalmar da ta faɗa ba daidai ba ce, sai ta gyara ta daina. In kuma daidai ce ta faɗa a tsorata ɗin, shi kenan, ba komai.
Allah wajen Allah ya yi laifi?
Aka yi masa ƙazafi. Aka yi masa ƙazafin, ya ce aka yi ƙarar wurin Allah, ta shiga yi. Sai kiyama zai karɓa kuma zai bi shi masa. Amma in ni abin da nake ba da shawara ne, mai kwan ya ce ya bar wa Allah a bi masa kadi, ya ce ya yafi. Yafiya ita ce tafi. Wal yafu wal yasfahu ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum. In ba a abuwa kai ba za ka kai ba. Dukkaninmu nan in ba Allah yana abuwa ba, ma taraka ala zahariha min dabba, ko tururuwa ba zai bari ba. Yin afuwa shi yake jawa kai ma Allah ya maka afuwa. Kin yin afuwa shi yake jawa Allah ba zai maka afuwa ba. Saboda ka gara ai afuwa. Dan uwa ne musulmi yayi, yi masa afuwa kuma roki Allah kar ya bashi ya mutu yana wannan, shikenan.
Malam, wannan ta ce don Allah malam a yi wa mahaifiyarmu nasiha akan duk sanda muka yi mata laifi sai ta ce za ta yi mana baki ko ta dinka ce mana matsiyata, ko ta dinka ce mana matsiyata.
Allah ya sauke. To ita kalmar mahaifi ko mahaifiya ce da zan maka baki, yana faɗar wannan, Allah ne ya san iya dafin da zai shiga ɗan hajjikoki. Kuma wannan kana ta faɗa guda ɗaya sai ta shekara 10 tana kyakkyawar addu'a kafin ta wanke wannan, kafin ma ta yi baki. Shi sa mafi yawan mutanen yau albarka ba su da ita, saboda iyaye mata suna faɗa musu irin wannan. In ta ce musu mutsiya ta hajjikokinsu abin zai bi. Na taɓa gaya muku a nan wajen bara, wata ɗanta kullum ya zo magana ba ta da kana ce kai da da kiki. Sai aka waye gari tun da ke bai taɓa cin jarabawa ba, sannan ta ankara chatin yana ƙarami take masa. Ya ce to kuma yanzu kya shekara 20 kina sa goshin a ƙasa kina wa Allah magiya kafin ya warware wannan. Ke ma wannan da kike musu haka zai biyo bayan su. Tun wuri ki janye wannan, ki ci gaba da yi musu addu'a ta kirki. Ko Allah ya ji tausayinki ya janye wancan abun da kike kuma ki ɗora su akan alheri. Haka ake. Shi ce ita ce uwa ta gari. Assalamu alaikum.